لله على كرمه، الحمد لله على منه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وصلاة الله وسلامه على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، جاء الحديث الصحيح يبين لنا فضل مكارم الأخلاق، وهذا الحديث روي عن أبي هريرة رضي الله عنه، وقد صححه بعض العلماء، هو حديث صحيح بمجموع طرقه. هذا الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم فيه: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وفي رواية صالح الأخلاق. Bayin Allah, huɗubanmu tana kira zuwa ga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga hannuwa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, zuwa ga gasgata duk wani labari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Annabi alaihi salatu wassalamu ya gaya mana a wannan hadithi kaɗai Allah ta'ala ya aiko shi ne ko ya turo shi ne domin ya koya mana ɗabi'o'i masu kyau, domin ya koya mana halaye masu kyau, domin ya koya mana abubuwa da za su inganta duniyanmu, su inganta lahiranmu, domin ya koya mana abubuwan da za su sa mu ji daɗi a duniya, mu ji daɗi a lahira, domin ya koya mana abubuwan da za su sa mu getta duniyanmu, mu samu duniya mai kyau, mu getta lahiranmu, mu samu lahira mai kyau. An tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wace addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi? Ta ce Annabi alaihi salatu wassalam a cikin addu'o'in da ya fi, ya fi cewa: "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Ta ce wannan addu'a Annabi alaihi salatu wassalam ita ce addu'ar da ya fi yi, shine Allah ka ba mu duniya mai kyau, ka ba mu lahira mai kyau, kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Ana samun duniya mai kyau ne da ilimi da sana'a. Ana samun lahira mai kyau ne da imani da aiki na ƙwarai. Shi sa sabon Annabi alaihi salatu wassalam da Annabi ya zaburar da su alaihi salatu wassalam su nemi ilimi, kuma ya zaburar da su su nemi kuɗi. To sai aka raba musu hankali, kasuwa za su je ko makaranta? In ka tafi makaranta sai a ci rabanka a kasuwa, in ka tafi kasuwa sai a ci rabanka a makaranta. Saboda kwaɗayin su samu kuɗi kuma su samu ilimi, sai mutum biyu su haɗe rumfarsu. Rumfarka lamba nawa ce? Lamba 5. Kai fa rumfarka nawa ne ce? Lamba 4. Sai ce, to me kake siyarwa? Gari. Ni me nake siyarwa? Mai. To mu haɗe su a rumfa ɗaya. Sai zama kai za ka dinga siyan mana da garin da mai ɗin yau, ni kuma sai in tafi makaranta. Cinikin da aka yi a garin da cinikin da aka yi a man, ribar da aka samu sai mu raba. Saboda kai ka zauna mana a kasuwar. Ni kuma da na je makaranta, abin da na jiyo na ilimi, kai kuma sai in koya ma. Da sai a meeting point, an tashi daga makaranta, an tashi daga kasuwa. Sai a haɗu a wani guri, kai nawa aka samu a kasuwa? Sai ce an samu kaza a manka, an samu riba kaza, a gari na an samu riba kaza.
To sai su haɗa riban man da ribar garin guri guda, sai a raba daidai. Kai ko me ka jiyo yau? Sai ce ni kuma da na zauna a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya yi tambaya akan kaza, manzo Allah ya bashi amsa kaza. Wani ya yi tambaya akan kaza, manzo Allah ya bashi amsa kaza. Kai aya kaza ma ta sauka. Sai ya koya masa wannan ilimin da shi kuma ya samu, shi kuma sai ya bashi ribar da aka samu. Gobe kuma sai a juya, wanda ya je kasuwa jiya shi kuma sai ya tafi makaranta, wanda ya je makaranta jiya shi kuma sai ya tafi kasuwa. Wannan ya nuna mana cewa da neman ilimi da neman kuɗi suna da mahimmanci a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da aka gina makarantu da gina kasuwanni da koya mutane sana'a da koya musu ilimi, babu abin da ya fi shi daraja a musulunci. Kuma da ilimi ake korar jahilci, da kuma tattalin arziki ake korar talauci. Ba ku annobar da take ragargaza al'umma irin talauci da jahilci. Duk sanda jahilai suka yawa a cikin jama'a, wanda suka jahilci rayuwarsu, suka jahilci addininsu, suka jahilci kansu, suka jahilci zamaninsu, da waɗannan mutanen yawansu ba shi da amfani. Haka nan al'umma da ta zauna cikin talauci, ba sana'a, ba aikin yi, ba zaburar da mutane su je gona, su je kasuwa, su kiwo, su koyi sana'o'i, su samu abin da za su ci, su samu abin da za su sha, su samu abin da za su rufa wa kansu asiri. To da wannan ne al'umma take samun daraja, da ilimi da sana'a. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka ɗauki gatari, ka ɗauki igiya, ka tafi daji ka saro itace, ka zo ka kasa a gefen titi, ka siyar, ya fi maka daraja da ka zama mabaraci. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ni ma na yi sana'a. Ya ce na yi sana'a ta kiwon awaki, kuma na yi sana'a ta kasuwanci. Ai dalilin haɗuwarsu da Nana Khadija, ita hamshakiyar attajirar 'yar kasuwa ce, amma tana yin mudaraba. Abin da ake kira mudaraba, kai ka iya kasuwanci amma baka da jari. Shi kuma wannan yana da kuɗi bai iya kasuwanci ba, to sai a haɗu a mori juna. Shi sai ya baka kuɗin, kai kuma ka juya. Ribar da aka samu sai ku raba gwargwadon yadda kuka yarjejeniya. To irin wannan ne ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija. Da aka ta bashi kuɗinta, ya tafi Busra, ya je ya kasuwanci, aka samu riba, kuma uwar kuɗi ta fito, kuma aka raba riban nan, aka bashi nasa kasan, aka bata nata kasan. Wannan shine ake kira mudaraba a musulunci. To da wannan ne aka samu wannan daraja ta wato koyar da sana'a da kuma koyar da aikin yi. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa ya yi kiwon awaki a wa mutanen Makka, yana musu kiwon awaki. Wannan kiwo yana koya mutum abubuwa guda biyu. Na farko yana koya masa sana'a, sannan kuma yana koya masa tawazu. Kuma ya ce annabawan Allah mafi yawansu da Allah ya ba mu Alƙur'ani suna da sana'a, suna da aikin yi. Misali, idan muka ɗauki Annabi Adam alaihi salatu wassalam, shi ne wanda ya fara sunnanta noma. Noma da kiwo sana'ar Annabi Adam ce alaihi salatu wassalam. Sannan sana'ar abin da ya shafi ƙere-ƙere, amfani da ƙarfe wajen yin ƙere-ƙere, wannan kuma sana'a ce ta Annabi wato Dawud alaihi salam. Allah ya ce wa alanna lahul hadid, mun sauƙaƙa masa, mun lausasa masa ƙarfe, yana sarrafa ƙarfe, yana amfani da ƙarfe wajen yin ƙere-ƙere. A ni'mal sabighatin wa qaddir fi sard wa'malu saliha inni bima ta'maluna alim. Sannan Annabi Nuhu alaihi salam shi kuma shine wanda ya zo da sana'ar kafinta. Allah ta'ala ya hore masa, shi ya fara ƙera jirgin ruwa wanda yake cewa zati alwahin wa dusur. Ita wannan jirgin ruwa ana yin ta ne da alluna, wato da katakwaye da kuma ƙusoshi. Wato shine annabin da ya fara zuwa da kimiyyar amfani da katako da ƙusa wajen yin ƙere-ƙere. Sannan ya ce Annabi Yahaya shi kuma kafinta ne, shi kuma shine wanda yake yin sana'a da ta shafi katako zalla, irin gadaje irin kujeru da sauran abubuwan da ake sarrafawa da katako. To wannan ya nuna mana mahimmancin sana'a da aikin yi a musulunci. Idan annabawan Allah da suka zo su yi wa mutane wa'azi suna yin sana'o'i, suna koyar da sana'o'i, to wajibi ne kowane musulmi ya zama yana da sana'a, yana da aikin yi, kuma yana neman ilimi. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Wannan shine farkon wahayi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a tashi ai karatu. Karatun nan ya shafi karatu na zamani da karatu na addini, da karatu na sanin rayuwa, da karatu na gogewa da sanin mu'amalar zamantakewa da jama'a. Saboda haka al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu tashi mu riƙe ilimi, mu riƙe sana'a, mu riƙe aikin yi. Waɗannan abubuwa guda biyu da su ake korar talauci, da su ake korar jahilci. Duk al'umman da talauci da jahilci ya mamaye su, to lallai suna cikin babbar annoba. Kuma wannan annoba tana da hatsari, domin jahilci baya haifar da mutane masu dabara, masu hikima, masu azanci, masu amfani a kansu da al'ummansu. Haka nan talauci yakan mai da al'umma baya, yana lalata ɗabi'u, yana lalata gida, yana rushe al'umma idan talauci yawa cikin al'umma. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ya Allah ka tsare ni talauci kuma ka tsare ni kafirci. Aka ce saboda talauci in yayi talauci, wato tunanin mutum ma yakan canza masa tunani. Wani mutum ya taɓa zuwa Hisba ya ce mana, malam, na zo a ɗaure ni. Na zo a ɗaure ni. Muka ce, to me kai? Ya ce, a abin da zan yi ne. Ƙwaƙwalwa ta ce take suranta min tun da na gama FCE, ba ni da sana'a, ba ni da aikin yi, to ƙwaƙwalwa ta tana suranta min na je na yi sata ko na yi fashi ko na yi ƙwace ko na yi kaza. To shi yasa na ga kafin na yin ya kamata a ɗaure ni, shikenan an huta da ni, ni ma na huta da kowa. Muka ce, to ai ba a ɗaura mutumin da bai komai ba. Kai da abin da kake so shine a koya ma sana'a ko a baka jari ko a taimake ka. To a nan ne aka samu wani ya ce ya zo kasuwa ya dinga taimaka masa wajen fito da kaya da mayar da kaya da sauransu. Daga nan aka fita. Kun ga ashe kenan kwakwalwar wanda bai da aikin yi, bai da sana'a, shedan a nan yake daka. Shawarwari zai ta cuso maka iri-iri, yi kaza, yi kaza, ƙwace na kaza, saci na kaza, buge na kaza. Saboda haka babu abin da al'umma take so irin mahimmanta ilimi da mahimmanta sana'a da aikin yi. Muna fata Allah ta'ala ya ƙarfafa zukatanmu da imani. Shugabanninmu Allah ya ƙara musu basira da hikima da azanci, yadda za a yi ta zaƙulo ayyuka da za su gina al'umma a cikin zaman lafiyansu da tattalin arzikinsu da addininsu da jin daɗinsu da walwalarsu. Wannan taro da za a yi gobe na auren 'yar jagora, muna fata Allah ya sa a yi shi cikin nasara, Allah ya sa a yi shi cikin lafiya, Allah ya sa a yi shi cikin albarka. Waɗanda duk za su zo waɗannan taro, Allah ya sa su zo lafiya su koma lafiya. Angon da amarya kuma muna fata Allah ya sa su samu zaman lafiya, su samu zuriya ta ƙwarai, a samu albarka. Wannan gada da aka sake ɗinkewa tsakanin Katsinawa da Kanawa, muna fata Allah ya sa mata albarka. Zumunci ya ƙaru yanzu, yanzu babu wasa mai zurfi tsakanin Katsinawa da Kanawa. An riga an haɗe, Katsina ta taho Kano, da haka yanzu Katsinawa sun zama mutanenmu, sun zama ‘yan uwanmu, sun zama abokanmu, sun zama ƙannenmu, sun zama surukanmu. Saboda haka ɗan wasan nan da ake a ɗan sassauta musu kaɗan. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.